Welcome to Qibla FM, suna da Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Kun ga na yi dariya, abin da yasa na yi dariya, wasu da sun ji sallama Fuad Umar on Qibla FM sai gaban su ya faɗi, yana firgita, suna shake, suna feel kamar wow, mai faɗin gaskiyan da ya dawo, zai zo faɗi gaskiya kuma zai zo fasa kwai, zai fasa kwai, domin duk lokacin da suka fasa wannan kwai na, wato wannan elementin da yake suna yin abin da bai dace ba, suna jin zafi, suna jin zafi, don mutane na farfadowa, suna tashiwa from bacci. Now on Qibla FM mun keep it 110%. Duk inda kake sauraron ma wannan lokacin ga, again, suna na Fuadu Umar, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Za mu roll ci da addini, za mu zo mu yi sauran magana mu na akwai good ones and very negative ones, pros and cons. Ku gyara mu ci gaba yanzu nan. Let's go right now, yanzu nan mu tafi yayi a drop wangan ga mu je. Awesome. Duk inda kake, ina ce maka welcome to Qibla FM. Kwan lafiya, sanda rana, salam yana apply shi generally ne, ko safiya ne, ko rana ne, ko dare ne. An ce maka salam, an gama kenan, we come in peace. Muna magana batun element cikin maluma masu ci da addini wanda suke cause matalakawa matsala masu yawa, matsalolin talakawa da dama, amaninsu da dama, wa'anga element nan suke ci, suke cause wannan pain nan to the poor. Amma abin ban mamaki kuma, wa'anga talakawan da sunansu da hawayensu da kukansu, wanga wato mugayen malumman suke cin manyan-manyan nama, suke dokan yaran mata suna yawo da su cin duniya, suke kakkara aure, suke ta wasu rayuwar da na nuna gwaninta da sunan talaka, wanda yake wasu suna bacci ko abinci ba su samu suna cin mai kyau. Amma za ka ga da sunansu wa'anga element na suke rayuwansu da shi. Ina fada cewa da sunansu wannan malumma suke rayuwa da shi domin mai mafi yawancin wannan malumman ba su da sana'a. In ka ji su suna magana, 99% of the time za su ce ka zo da kuɗi, su suna duban talakawa. 99% of the time abin da za su fari maka ne ku kawo kuɗi su za su duba talaka. Amma ba su da sana'an da suke tashiwa su je cikin kasuwa su je su sayar su zufa, ba shi nan. Yaza don a kadan kaɗan cikinsu suna tashiwa ana gansu kasuwa kaɗan, amma mafi yawancinsu ba su da sana'a. In ka ji ya zo ya zauna zai yi maka magana, to ba shakka kafin ya tashi maganan nan sai ya ce me? Sai ya ce ka kawo mishi kuɗi. Shi ya buɗe wani ƙungiyar duban talakawa, ko ka zo da kuɗin nan, shi ya san talakawa inda za ce same shi. Banda wannan ba su da wani sana'a. To wanga easy way, anya mai saurin wato cin kuɗin al'umma, ya sa wato mutane da dama kowane wasoso, lazy element suna wasoso, su kuma su soma nasu, su soma nasu. Wani na nan kagan suna yin tare ne, ya gan kaman kuɗin ana karɓa ba bashi yanda ya kamata bashi, boom, shi fita anya shi mai kafa nashi. Kamar da na baku labari, kana samun yaya da kani, yaya da kani cikin wato gida ɗaya suke, biyun nan duka sun kafa kungiyarsu daban-daban, wasu suna karɓan kuɗin talakawa. Jama'a, kai tunani, yaya da kani suna cikin gida ɗaya, amma za ka zo ka tada su sun kafa ƙungiya na kuɗin karɓan kuɗin talakawa. Wanga wai sunan ƙungiyar shi kaza kaza, shi ya ta bashi zai duba talakawa cikin gida guda gudan. Sauran yayan shi kuma malami, shi kuma ya buɗe nashi, shi kuma na karɓan kuɗin talakawa, ya ba shi ma nashi suna kazan kadan. Suna yin shi separate. Kuɗin da ya shigo annu yayan nashi ne, ya ci ya kara mata. Wanda ya zo kan annun kani nashi ne. Amma da sunan su wa ke karɓa? Talakawa. Talakawa nan ya zama dole mu ta wannan magana on Qibla FM. Nan ya zama dole, domin tsakani da Allah, wayan ga elementin in sun tashi suka zo suka sa suna wannan kara, ku kawo kuɗi za su ba talaka, da sun ce kaman ku kawo kuɗi, shi yana so ya kara mata ne ko zai je ci wani, ba mai bashi. An ce je kai sana'a ka yi wannan abin, je ka yi sana'a ka yi wannan abin. Amma sai a zo da sunan wa? Talaka. Za a je a nemi wata gurguwa, za a je a nemi wata bauyan Allah, a doki hototunanta, a karɓi kuɗin da shi. In aka karɓi millions of dollars, Millions of dollars suke karbo, domin duk duniya suna masa ma kowai ka musu kuɗin. Za ka ganga malamin da sunan talakawan ga zai ta ce a bashi, a bashi, a bashi, a bashi. Amma in ka tafi unguwan shi, in ka buɗe idanunka kana bincike yanda yake zaman shi, in ka auna rayuwan shi da rayuwan talakawan da yake kara a bashi kuɗi ya duba sun nan, za ka gan kamar mai shin shi malami yana daga kan shi ne, talakan kuma bai sakewa, bai sakewa. Shi dai ana nan cikin wata ɗaya shi ka ga an zo an manda maka hoto an jan ba talaka shinkafa da mai. Wasan yara. Wannan lokacin guda gudan malamin da ke karɓa kuɗin talakawan shi ma ya cire sabon mota, ya cire sabon mota, sai ba talakan nan shinkafa da mai. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Nan mun faɗi maka gaskiyan, kunninka na so yana jin gaskiya, to nan ka ji gaskiyan nan, ka ji gaskiyan nan. Ka gan yau yanzu kana son ka measure wato yanda ake uplift talaka, ai mai da sun mai da wannan abin na wani mind game ne, abin da za ka ka yaudare mutane kawai. Kai dai ka gwada ga hoto, ka je ka ba wani shinkafa da mai ko sikiri, sai ka doki hoton ka zo ka zo ka manna, sai ka doki wannan hoton nan ka karɓi thousands of dollars kuma na mutane. Abin da suke yi kenan. Wannan bai dace ba, bai dace ba. Duk wanda kake sauraron mu, kike sauraron mu on Kibla FM, in ka san irin waɗanga element cikin malumman da suke ci da addini da sunan talaka suke karɓan nan, in ka bincike su da kyau, talaka wanda suke ce suna karɓa kuɗi domin su duba sun nan, ka je ka duba da malamin nan da matan shi da zuban nan da yayan shi da kuma talakawan nan, su wa rayuwarsu ke hawa sama. Ka compare, ka gan kamar malamin nan ne da ya fara karɓan kuɗin wato da sunan talakawan, a bashi kuɗin zakansu da sauransu, shi ya doki yaran shi ya kai su manyan-manyan makaranta, a ji a ba su karatu mai kyau, kai su inda ke da tsada. Talakawan kuma su saura gida da iyalinsu, su da nasu ne. An ce an ka miki wani sikiri, an baki da wani milk, sai a doki hoto da ke da yayanki, yayanki 10, a yi hoto da ku kawai, an kama hanya wuce, za a je a takarba kenan. Amma waɗanda suke yin wannan abin nan, menene sana'ansu? Ba su da shi ba. To yanzu nan da muke maganan Kibla FM, wasu da suke wannan abin nan suna sauraron mu, za ka gan me shi ya yi zage-zage, ya yi bakar magana, amma duk magana da muka faɗin ga, duk adili mai son gaske ya san wannan abin yana ci muna tuwa kwariya. Shi yasa da kaga wani yayi magana na batanci, to ba shakka shi kuma yana cikin masu karɓa. Ya san kaman gaskiya ana wayewa, mutane suna farfadowa, dole ne jikin mai shi yayi rawa. Za ka gan kuma in ka je ka bincike kuma abokin shi, shi kuma aikin da yake yi kenan, aikin da yake kenan, zakka, sakawan zakka kenan, sakawa na zakka kenan suke yi, ana karɓa da sunan zakka da sunan talaka, amma ba ka gan laifin talaka yana sakewa. Gaskiya magana kenan. Shi malamin za ka gan da ya fara karɓan kuɗin talakan, to haka yake cikin kasuwa yana neman babban shago da zai karɓi, ya tura matan shi wurin nan, ya zuba mata shaddodi, wai ya buɗe mata business, ta je ta yi sada, ta je ta so sada shaddodi da kuɗin talakawan fa, domin shi bai sana'a. Ina ya samu wannan kuɗin nan? Ina ya samu wannan kuɗin nan? Kun gan mutum baka sana'a, ka zo ka ce wai ka buɗe bank account, a ta zuba maka kuɗin talakawa ciki. Kullun kai magana sai ka ce a zuba maka kuɗin talakawan ciki. Wanda suke cire zakka kuna bin su, kuna karɓan kuɗin zakka annunsu, amma rayuwan ku wannan bad element na cikin maluman nan, sheku kuna ta sa wato ka gan mai shi da ya soma wannan abin kai, she soma wani tumbi tumbi, talakan kuma na rami. Kuɗin talaka nawa je buɗe shago, ya sai zanuwa, ya zuba cikin, ya zuzuba shadodin ga, wai matan shi ya buɗe mata business. Wani kuɗi, wani sana'a kake yi? Jama'a, common sense. Mai karɓan kuɗin wato talakawan nan fawo, bayan an ba shi kuɗaɗen talakawan, millions of dollars ya shiga annunsu, sai suka je suka buɗe shago, sun sa matansu cikin, sun buɗe musu business. Yana da kyau mutum ka buɗe ma matanka business, amma ba da kuɗin talakawa ba.
Wannan kuɗin talakawa, kuɗin talakawa na zakka da sauransu na inda duka yana zuwa to the benefit of the poor, da waraka rayuwar talakawan duka ya sake daga wato Ghana, Nigeria, Niger, Africa musamman, da duka ya tashi ya hau sama da duka. Amma rayuwar su ke kake ga yana tashi wa sama? Rayuwar wannan maluman da suke karɓa da sunan talakan nan, su ne rayuwar su ke tashiwa. Domin yau ya fara karɓan kuɗin nan, kaga ya cire sabon mota da kuɗin talakawan, ya tafiya na an kawo wani mota kuma ce kai yana so wannan mota ya fi wancan, ya cire, ya cire. Talakawa, talakawa, talakawa sunansu suke cin gujiya da shi, suna yaudarar mutane, suna karɓa. Yaro kankani zaka ga washi cikin ƙasar mu United States of America, wannan kasan ga, wato irin wannan abubuwan nan inda nan suke yin shi ne da dawan kukulle su. Domin ka ga yaro, kai ka tashi mai wayon kura, ka je ka sai wani fonin ka, ka sai wani littafi ka zuba bayan ka, ka doki sunan talaka ka saka bakinka, kullum kai magana wai ka buɗe bank account ta zuba muku kuɗi ciki haka kawai da sunan talaka. Kai ne wato mala'ika wanda aka sa haka karɓi kuɗin na talakawa da zakansu. Kai mala'ikan da aka sa kawai naki kenan. Abin ban mamaki. Shi yasa jiya da muke magana na ce wannan aikin na bai da wuya fau, bai da wuya. Abin da zaka koya kawai ne wani larabci kadan na ba mutane tsoro, shi kawai ne kake buƙata. Wani larabci ne kadan na ba mutane tsoro, inna alhamdulillah na madu, ka gane, kaza kaza, wani abu dai light da zaka barasa kai wannan kamar shi ma Madina na yayi karatu wurin nan ne da an ji wannan abin nan, wa'anda yake ana ba su tsoro da larabci da an ji kai wannan kamar na taba jin ya zauna Kuwait, eh, ya zauna Kuwait. Hey, my brothers and sisters, wannan nan wato mind game ne, yana cikin yaudaran nan, yana cikin wannan wato mind game na ƙwaƙwalwa na ake bugawa. Da mai shi ya koya wannan larabcin sai ya doke shi kaman shi kenan yaya ya mental ya slave mutane da sunan talakawa, yana karɓan kuɗi, yana buɗe makan wato wasu shago, ya ce ya sa matar shi cikin bai sana'a. Talakawan suna nan ba buɗe musu shago, talakawan suna nan su nasu sai da kaga ai musu ai maka hoto an kawo wajen ba su shinkafa da sikiri. How dare you? Wannan games ne shi ne muke faɗuwa kaman Kibla FM mun ta faffasa maganan nan, mun ta faffasa maganan nan. Wanda kake yi dole ranka ya bata, domin wannan ya abincinka ya dry, ya dry. Sai sa dole ne wani yanzu yanzu da kun gan ya ran shi ya bata, domin ana ce a bar karɓa ana ci da sunan talakawan nan, kusa kamar yana ciki, shakka ma babu, kusan me shi na ciki na yi. Ba mutum da yanda za ka kira Kibla FM yanzu nan ka zo ka ce wuna kamar wannan abin ya dace, babu. Ba wanda zai defend wannan abin da sai dai ka ɓoye wani wuri ka rubuta wani text na nuna kamar ranka bata, domin kama ka bubude bank account wa ta zuba maka kuɗin talakawa cikin kuɗin na dry, shi yasa kai zafi, kai zafi kamar ana faɗin gaskiya. In ba haka ba, wanga magana wane ne za ka kira Cable FM ka zo ka ce ba haka nan ba ne? Phone lines mu yana na buɗe. In ka cika namiji, in ka cika namiji, zo ka karyata maganan nan. Phone lines nan na buɗe. Ba ka iyawa, ba ka iyawa, ba ka iyawa, ba ka kai ba, ba ka iyawa. In ka ce kuma ka iya, kai kuma gwarzo ne, ka kira yanzu nan ya so ka zo duniya a shaida, ka ga yadda za ka yi rarrafe ka gudu, ka ga yadda za ka yi rarrafe ka gudu, domin baka da hujja. Nan Cable FM masu hujja ke iya kira fa, masu hujja wanda yake ka san abin da kake fadiwa, ka sani dan ka yi magana. Amma in dai kana karɓan irin wannan kudade na da sunan talakawa, eh, ka yi zafi wa kan ga sai dai ka so mu zage zage fa. In ba haka ba, ba abin da zaka ka faɗi ka kare kanka da wanga lifestyle, babu. Gashi na wani bawan Allah, wani bawan Allah daga wato Kaduna, Nigeria, ya ce wa Mr. Fuad, wai sai yana da shago inda yake sada lemu da sauransu abubuwan da ya buɗe. Abokanan shi da ya tashi da su, 9 cikin 10 suna yi wanga ci da addinin ga.
Ya ji Kibla FM, ya ce wai wato yana gani ne da idanun shi. 9 cikin 9 out of 10 sun shiga wanga hali. Za ka gansu kamar da muka ga muku cikin gida ɗaya, kowa kan WhatsApp shi ya buɗe group, yana karɓan kuɗin talakawa. Me ke ga? Kowa ya buɗe group, kowa. Masallaci ɗaya za ka ga ana sallah, ka ganga mutane sahu guda gaban guda guda 10. In ka je ka bincike su, 9 out of 10 sun buɗe wani organizations kan phone su. Me suke yi? Wasu na karɓar kuɗin talakawa. Yasa talaka dai kowa na karɓan kuɗin shi, kowa zama agent ya karɓi kuɗin talaka, kowa ya zama agent ya karɓi kuɗin talaka, su ta ci da shi, suna ta tumbi da shi. An suka kare kuma su doki talakan kuma suna maka wazi da shi domin su sa maka tausayi jikinka, amma ka ba su kuɗin talakan kuma sai su ci. Wannan ba adalci ba ne, wannan ba adalci ba ne. A doki sunan talakan a yi maka wazi da shi, a karɓi kuɗin nan, a je ana cin duniya da shi, ana gini manya-manya gine-gine da shi. Wannan ba adalci ba ne fa jama'a. Tun wanda yake kana sauraron man Kibla FM, ka san kamar wangan ba bai dace ba, bai dace ba. Kuma nan muna faɗi maka gaskiya ne fa. Yanda magana yake haka za mu faɗi maka. In kunninka bai son gaskiya ne, ka gan kana jin jiki, kana fama baka ruwan sanyi ka sha, domin Fuad Umar yana magana. Kana son a baka ruwan sanyi ka sha, amma ka gan mun faɗi yau, mun faɗi gobe, wannan abin nan bai dace ba. A doki sunan talaka a yi maka wazi da shi, a yi maka wazi, a yi maka wazi da sunan talakan nan. Abu guda biyu ne, da sunan talaka da mutuwa. Wanga abu guda biyun ga malamai masu ci da addinin suka shiga wannan gonan nan, sai su wakinka, su wakinka, su wakinka, boom, sai su kaci maka kudinka da sunan talakawan da kuma sunan mutuwan. Ya yi maka, yi maka, yi maka, yi maka, yi maka, sai ka saba ni kamar he 3 hours time zaka mutu kenan, ka da kuɗin ka bashi. To shi bai da wannan tsoro, tsoron mutuwa na shi bai da wannan, ba su da wannan. Amma kai ya sa ka wannan, ka kuma da yake kana da tausayi, sai ka cire kuɗin ka bashi. To ka kuma da kake fama a cire saboda mutuwan nan, cire ka ba talakawan nan, amma kana karɓar da sunan talakawan kana ci, kana karɓar da sunan talakawan kana ci. Shi yasa muka ce is wrong. Yau in ka fito unguwannai, in aka fito aka ce kowa fito, masu manyan-manyan motocin nan duka ka gansu da yawansu yanci da addinin gani. Za ka ga malam kazanga ya fito da wato motan shi 2022, kaga 2023 gashi nan manyan-manyan motocin na, amma dukkan su ba su sana'a, ba su sana'a. Sai da a doki sunan talakan nan a yi maka wasi, a sa maka zafi jikinka, ka cire, malam karɓi, malam, malam karɓi, kana bayarwa ana karɓa. A yi maka doki shanin mutuwa, a wakinka, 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 ke kana samani kamar 2 hours kawai za ka yi duniya, za ka mutu kenan. Malami ya karɓi, shi mai wannan abin nan shi bai tsoron wannan biyu a shi wurin shi bai, amma kai ya san ya doki wannan abin nan ya shiga emotionally, psychologically, ya working kai karɓi kuɗin nanunka da sunan talakawa da sunan mutuwa, ce je ci duniya da shi. Ta motoci karan kamar yana nan yana counting kullum nawa aka saka mishi. Bai sana'a. Da mun fara buga gongo muna cewa kaman kuɗin da ake karɓa da sunan talakawan nan gaskiya is bai kai gare su. Sai ka gan shakiyai sun je sun siya wani sikiri da wani wato shinkafa kankani, sai su je su sa gaban talakawan ga, sai su doki hoto, sai su doki hoto, su zo su mamanda kan Facebook, su mamanda nan wai gashi na sun je sun ba wani sikiri. In ba shakenci ba, kana karɓan thousands and wato collectively millions of dollars suke karɓa. Kuɗin shinkafa ne da mai ne. Kun ji shakenci? Kuɗin shinkafa ne da mai. In dai wannan kuɗaɗen nan shinkafa da mai yake sai, ya aka yi malamin da kuke karɓan wannan kuɗaɗen nan, ku kuke ku sai motocin nan, manyan-manyan motoci da wannan kuɗin talakawan? In dai wannan kuɗin nan abin da yake sai kawai yake yi ma talaka shine shinkafa da sikiri, ya aka yi ku kuke ku sai ma kanku motoci da manyan-manyan gidaje da wannan kuɗaɗen nan? Nan kun ga jama'a, kun ga inda kuɗin bai kai ga talaka ko? Talaka za a ci da sunan ka ne, za a ci da sunan shi ne kawai. Aka zo da abin sha bashi kanzo, A ji a aika mishi wani sikiri da wani mai cikin wani wanga aje shi, a bari mai shi ta sa wani hijabunta, ta zo ta saya wurin nan, ta zo ta saya wurin, sha yi hoto, sai su kara wani magana kuma, kun ga wanga baiwan Allah ga. To jama'a, ga 'ya'yanta biyar, mijinta ya mutu, jama'a ku tanye ta, jama'a ku yi kaza. Tanyan da za a yi mata duka, shinkafa da sikiri za su kawo mata da wani canji na sayi gujiya, wani kuɗin sayi gujiya. Amma su sun sayi ma kansu motoci, su sun sayi ma kansu gidaje, suna gini, su ta kara mata da kuɗin nan, su ta karawa da kuɗin nan. Amma ina tambaya, mutum kin za ka kara mace ma ka ji daɗi kamar kayi wannan, ka doki kudinka na zufan ka je ka yi, kaka doki kuɗin, kada karɓi kuɗin talakawa ka je kana yin wannan abin da shi. Abin kunya ne. Ta sa duk wanda ka gan za a yaudare ka, wai an gwada maka wani hoto an jan ba wani talaka sikiri da shinkafa. Tambaye kanka, kuɗin da suke karɓan millions da kuɗin shinkafa da sikiri ne? In dai kuɗin shinkafa da sikiri ne, ya aka yi wannan kuɗaɗen kuma ke sai masu motoci? Talakawa shi abin da zai yi mishi ne a sai mishi shinkafa da sikiri. Kun ga nan Kibla FM kenan fa. Kibla FM kenan. Kun ji gaskiyan na yanda yake raw, direct. Ba abi maka nan, abi maka nan, a fito nan. Ana faɗi maka gaskiyan nan ne. Wani shaki shi kuma yana karɓan da sunan talakawan, ci da addini. Yana wa'azi wani lokaci, sai ya ce, wai gaskiya ya yi hawaye shekaran jiya. Mutane na cin malami zai faɗi. Wai yana tafiya ne, sai ga wata baiwan Allah talaka da diyoyinta guda biyu suna bakin hanya suna bara, wato ba su da wurin bacci, gashi kuma ana adari. Ya yi hawaye, hawaye, amma wai shi ya ce shi ya cire wani kuɗi kaɗan, kamar na naira 100 ne, sai ya ba su, ya wuce. Ya yi hawaye, ya yi tunaninsu, ya yi tunaninsu, jama'a a taimaka ma talakawa, shi ya fara karɓan kuɗaɗen nan. Shi wannan mutum da yake maganan nan, jama'a ku ji da kyau, Kibla FM, yana da mota, cikin motan shi yake, private car shi, shi wannan malami yana da motan shi. Kuma wanda suka san shi daga Kano kuma, gidajen da yake da shi sun kusa biyar daga Kano, gidajen shi. To, inda gaskiya batun wannan talakan da ka ganta da 'ya'yanta ya dame ka, ya taba ka, ana ruwa, ba su da wurin bacci. Cikin gidaje guda guda biyar nan baka samun daki ɗaya da za ka bar su je su kwanta wurin nan ko da na 24 hours. Amma ka doko labarin kana wa'azi, kana sakawa da shi, kana karɓan kuɗi da shi. Abin da za su yi kenan, ka doko wannan labari kana karɓan kuɗi da shi fa. Amma gidajen da ka gina guda guda biyar nan, talakan baka ka buɗe daki ɗaya ka ce je ki kwanta wurin nan da ke da 'ya'yanki nan, ko da na 24 hours, ko da na rana ɗaya. Amma kun ga yadda suke su ba da wannan labari, suna wa'azi, su tura maka, su karɓi kuɗin da shi. Amma gidajen da suke giggina wannan, ba su yarda su buɗe talaka su ce je ka kwana cikin 24 hours. Ba su yi. Muna maganan wato young brothers and sisters, Christians da kuma Jews. An ka shiga unguwanninsu da dama, za ka gan suna da wato gidajen marayu, inda yake an buɗe wurin suna kwana, suna samun wurin ci abincinsu da sauransu, inda yake an yi shi neat, ana kwanta musu da hankalinsu. Na kalubalance malumman da suke karɓa da sunan talakawa daga Najeriya, Arewa Najeriya, Ghana, su zo su gwada muna ɗayan da suka buɗe kuma, su kuma ɗaya inda yake wanga element da ana sa su wurin suna bacci, suna tashiwa da kwanciyar hankali, a gwada musu abu su ci abinci, wato wani big building da aka gina for wannan purpose, ko ɗaya babu. Amma su wa suka fi karɓan kuɗi da sunan talakawa? Ina ce ba wani group da ya kai maluma, ba wani group da ya kai su fa.
Amma za ka je ka gan yana gina ma kanshi da wato gidaje da zai je ci duniyan cikin, ya sai ma kanshi motocin nan da zai ta ja ana yaban shi, a ce wani kaza malam nan ke yau. Suna competition mota ne yanzu, competition mota ne suke yi, amma ba su sana'a fa, kuɗin talakawa. Facebook ya zama araha, Facebook ya zama araha. Aka suke bin mutane cikin inboxes su suna maka wato duba wani shaki she ta kullum shi da tura maka wani wazi, wani malami ne da yake shi ma ya buɗe group yana karɓan kuɗi. Shi wazin mutuwa zalla ke tura maka jama'a, wazin mutuwa zalla ke tura maka kari kuɗin da shi kamar shi bai mutuwa. Wazin mutuwa deni zai ta tura maka ya bari kai zafi, sannan ya ce maka kaman ta gan ko ga account number shi, banki kaza ya buɗe, nan ganga ya buɗe, kai maza maza ka turo kuɗi, shi aikin da shi, su yi kaza da shi, wani aiki da shi. Na gaya muku aikin da suke yin da shi, na kara maimaitawan zunna na ta bubude shi ku gane aikin da suke yi. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira? Na'am, wanda ke kira yi magana, ya sunanka, daga nake kira? Ba lokaci fa. To mun doki kiran, ba mu jin muryan shi, drop it. Mun drop wannan kira. In ka kira ka yi magana straight, kaka ji tsoro. In ka disagree ma ne, in a very kind way, mu yi magana, ka register naka disagreement. Ga another caller yanzu nan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya suna?
Sunana Ismail daga nan ƙasar Libya.
To, menene naka contribution? Kai kaman to yayi magana dai, kama ka shirya. Ka shirya da kyau.
Ni abin da nake so in gaya ma shine idan kai ba za ka taimaka ma bayan Allah ba.
Danwa, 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 danwa. Abi ba batun abin da aka tambaya ne kawai, abin da muka faɗan nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Shine maganan nan, ba wani Ba su ci da addini ko?
Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne.
To kai kuma kana ci kenan tun da ka karyata abin da ke duk duniya an sani.
A'a, kai.
Hey, kun ga ko wannan bai son gaskiya. Bai son gaskiya. Da muka cire shi yanzu ga, yanzu da muka cire cikin line, ya zo yana magana, wai Yahudawa suke ce kaman, yanzu ga magana da ke faɗi kenan. Kun ga bai da point, shi yasa mun san inda ya nufa, mun san da za shi, yana ci wani. Kuma da shi suke faman su. Shi yasa dole ne ranka ya bata zunna. Zo ka karyata maganan nan ka ce ba haka nan ba ne. Ba batu wani Yahudawa, batu wannan maganan nan yana cikin abin da wa'anga element suke doka, suke firgitar da mutane. Suke wai Yahudawa kaza, Yahudawa kai, kuɗin da kake karɓan na Yahudawa ke ba ko ka ke ba? Kun ji wasa da hankali. Nan Qibla FM ba a kira gaya fa. Ba a kira gaya, wanda ka kira kawai suna na kaza kaza, sai ka zo gaya. Da jin muryar shi na san gaya ya zo. Da jin muryar shi kawai na san ya kira gaya ne. Na san ya kira gaya ne. Za mu back to the phone line. Kaka kira gaya fa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Mr. Fuad.
Dawa gayan na ba su a kira, ina fata ba ka zo gaya ba domin wani ya kira sun da ya yi tuntube, ya ji ciwo. To muna jinka.
To, an wuni lafiya, ya aiki?
Lafiya kalau, daga na kake kira, sunanka?
Wannan maudu'i da ka ɗauko shine nake so na yi wata magana a kai.
To muna jinka.
To, ka ce su Asadu suna
Eh, ban kira sunan kowa ba danwa. Kaka zo ka yi wani wasan, ba mu kira sunan wani ba o. Kaka zo ka muna
ko da baka kira suna ba. Maganan da kai akwai abin da kake nufi.
Danwa, nan na ce maka ka shigo gaya, ba mu kira, mun yi magana maluman, ka san wanda ke yin, ka faɗi sunan shi, bi ma'ana yana yi kenan, ya bari, yi maganan ka. Ya bari.
To shine yanzu abin da nake so da kai, so nake ka faɗi menene na ci da addini a ciki.
A'a, ni kai wanda ka kira kai yanzu go an yi magana jama'a, sai bawo Allah ya zo ce magana yayi kama da halin wani, kai zaka ga muna abin da yake yi. Kibla FM ka kiran nan.
No, ai kai ma akwai magana da kake.
Ya salam. Kai a'a, ji danwa, danwa, wallahi in aka yi magana, in aka yi magana sai kai ka kira sunan wani ka ce yayi kama da wani, ka san kamar aikin da yake yi kenan, to kai ba shi shawara ya bari.
No, ba haka ba ne ba. Akwai magana da in mutum ya yi shi ko da kira
danwa, in ba ka kira suna ba, kai ka gane wanda ke yi wannan rayuwa. Jama'a duniya kan Kibla FM, ku shaida fawo dan wanga ya kira ya zo ya ce wai malami kaza.
Yana gan kamar shi ne.
Kai da Gane kai abu ne ba direct shine nake so ka faɗi menene na ci da addini ciki.
To ka gani ko? Ya salam. A'a, ni tun da kai ka kira sunan shi, to shawara ne bari wannan abin nan. Kun ga dan wanga bai rufe ma malamin nasiri ba. Ya za tona mishi asiri. Kun ga muna ga muku nan Kibla FM. Nan ke nawo. Ka amaye gaskiya nan duka ka faɗi gaskiya. Kun ga yanda ya ji maganan, yanda ake ci da addini, yanda ake buɗe account, ana sawa talaka ka kuɗin talakawa je ana ci, ana wani gine-gine da son shi ya za ce magana ya kama da wani baba. Sai kira sunan mai shi. Alhali tun da muka fara magana har yanzu ga mun yi maganar su ne generally, amma ya ce wa magana ya kama da wani. Wai magana ya kama da wani sai ya faɗi. To nan kun gan Kibla FM kenan fa. Yana da zafin ka kira, ba wani wurin da zaka je kana magana kana wani wasa wasa ba ne. Nan zaka fito da fact ne, in baka da shi kai tuntube ka lauye kanka. Gashi ka zo ka tona mishi asiri, ka ce a halin shi kenan. Ta ya bari kudin talaka na talaka ne, a bashi kuɗin shi, a bashi kuɗin shi kawai. Ci da addini babban matsala ne o, babban babban matsala ne, babban matsala ne wanda yake duba zamanin ga kan Facebook ana ci kuɗin nan ne da suna addini da talakawa. Kowane shaki shi ya buɗe wani ƙungiya yana karɓan kuɗin talakawa. Hey, don't get me wrong, za ka samu wasu key element da yake they trying the best cikin zuciyarsu, they mean well, amma 99% su kariya suke yi. Su kuma suna son su sai wani kasa ne su yi gini, amma da sunan talakawa za a yi wannan abin, da sunan talakawa za a yi wannan abin nan. Na to musu challenge da dama, ba su zo su kawo hujjan nau, sai su zo suna son su juya maganan nan. Na wani magana na ce me? Na ce bari mu zo wurin nan, ga wani kira kan line nan Kibla FM ne fa. Salamu alaikum.
Ni ne wanda ka katse, wallahi Allah ku.
Eh, wai wallahi ba Yahudi ne. Mun ji kagan duniya nan gaba ka kai smart. Kaga yanda ka soma wannan abin no pap an gama da kai. Nan ba wasan yau. Ga kana yanzu ga ya je ya sake namba ya kira shi ya samani kamar ana jin shi kai sai shi ya zo na ba Yahude ba Yahude ba. Ya salam. Yahudawan suke karɓar kuɗin nan, ba su ba ne. Wanda kake karɓar kuɗin nan, kai ya kamata ka zo ka yi a kanka adalci. Sunan talakawa, karɓa kuɗi da sunan su babban babban abu ne. Ka karɓi kuɗi da sunan talakawa kuna cin nan bai dace ba. Ba ku sana'a. Eh, ba ku sana'a. Shi muka ce muku ku bari wannan abin nan. Ku mai da wato talakawa yan shinkafa da nono da sikiri. Shinkafa, nono da sikiri. In ka karɓi $100,000, sai ka je ka sai shinkafa da nono da sikiri ka ba talaka. Sai ka doki hoto kawai kana yawo da shi. Wai ka kayi aikin talakawa. How dare you? Shekaru da shekarun da kuka karɓa wannan kuɗaɗen talakawan nan, inda sikiri da shinkafa kawai yake yi sai ne, da ba ku yi gini ba. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Shekaru da shekarun da kuke karɓan kuɗi da sunan talakawan, inda wato kuɗin abin da yake yi kawai ne sai sikiri da shinkafa a raba musu da nono, da kai mai karɓan kuɗin ba kai gine-ginen gaba, da ba ka buɗe wannan shago ka zuba matanka cikin ka ce ta kuma ta zo ta da manyan-manyan shadda da kaya ba. Kuɗin talakawan kenan, abin da yake yi kenan. Za mu to the phone line. Salamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira?
Wa alaikum salam, sunana Sarki Wilaya Sana.
Masha Allah, Sheikh Wilaya, fata alheri, duniya na sauraron kan Kibla FM.
Daga Accra, Ghana. Eh, Malam Fuad, magana ga gaskiya ne. Duk wanda bai agree da magana da kake yi nan duka, ni shi yana part of them.
Yana yi haka ne.
Yanzu su kagan daga talaka, maraya, masallaci. To da wayannan suke doka suna fraud mutane online.
Gaskiya ne.
Wallahi, duba kaga mutum na yana neman mutum na masallaci, duba ku bar ba su kuɗi. Ku bar ba su kuɗin na, wannan kuɗin na da shi suke dokan suke batun banzan sunna. Allah na cewa wai wailul lil ladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan kalila.
Kun ji magana Allah.
Wanji Allah, wai wailul lil ladzina yaktubuna alkitaba, wai azaba ya keto ya tabbata zuwa ga masu rubuta ayoyin Ubangijin Allah da hannaye su cewa wanga daga Allah ne, domin su yi mai su samu wani abu kada su ci.
To wa'annan malumma yau muke samu su yau, ka duba Facebook gungun daga fi sabilillah, fi sabilillah, fi sabilillah, fi sabilillah. Musulmai komai mu ya zama fi sabilillah.
Too bad.
Wani bai yi ma kanshi komi sai da fi sabilillah.
Sheikh Wilaya, in aka zo ana masawa.
yanzu malumman ma da ya kamaci ma Kamaci yau su zo.
Muna jin karkare, karkare.
Yau malumman da ya kamaci zo su gwada mutane kan da za a yi business a samu kuɗi, kan da za a yi aiki. Musulunci ya gwada muna wurin ganga duka, amma ba inda suka saya, domin alwai Allah ya ce menene? Fi sabilillah, fi sabilillah, kale fi sabilillah.
Fi sabil Fisa shago.
A bayan saboda Allah kawai su
Fisa shago suna buɗe shago da shi ne.
Eh, da shi suke buɗe shago manyan manyan sa, kuma talakawan nan da su ake sa wuta.
Subhanallah.
Bayan an taimaka su an kare, sai su juye kuma su kama su sa wuta kuma.
La ilaha illallah.
Zukatansu ya mutu.
Too bad.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa huwa allazi anzala ala abdihi, har ƙarshe zuwa ƙarshen aya. Huwa allazi anzala ala abdihi alkitaba. Wai musu Allah muka sauko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alqur'ani. Yace cikin su akwai wato ayatul mutashabihat, akwai aya na umul kitab. Yace fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, amma kaga wayanda cikin zukatansu akwai dauda. Fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitna wa ibtigha tawil. Sai su doki wannan ayoyin da suka ma da junan na suna cewa ga abin da Allah ya ce ga abin, domin su kawo fitina. To da wannan fitinan nan suna ci wannan kuɗaɗen nan da suke nema da shi.
La ilaha illallah.
Domin su aje su tabbatar da fitina. Bayan ya karɓi wannan kuɗi na, sai ya ɗauki wannan kuɗi yanzu ya yi mai ya je yanzu yana cikin kan Facebook, yanzu yana cewa yana sa sai data, yanzu yana sa wani wuta, ya sa wani wuta, yanzu shi kare ne dan aljanna.
Ya salam. Unbelievable.
Ka gani ko? To Allah kuma ya ce da Allah zai yi batun kuɗi, ya ce innama amwalukum wala auladukum fitna. Wai ka gan kuɗin ku da yaran ku wai fitina ne. Ka gani ko? Wai kuɗin ku da yaran ku fitina ne. To maluma yau kuma suka doki wannan kuɗi suke nema domin su tare da fitina.
Gaskiya.
Ka gani ko? Sai sa ya kamaci ba su da wani hanyar da ya su bi sai su saya kan Facebook na suke fi sabilillah su fraud mutane. Duba in ka waye gari, in ka fara yawo cikin zongojin mu, ba bi da kake ji sai fi sabilillah.
That's what rayuwar su kenan a ci da shi.
Yaro zai je school, wai fi sabilillah, ba bayarwa. Wani na nema ya tafiya, wai fi sabilillah, an karɓi ba shi. Wai committee masallaci yanzu, committee yanzu business, inda business ne yake kenan. To ga naza ya buga waƙa wai malam ya ci kuɗin masallaci, malam ya ci kuɗin masallaci, subhanallah.
Sai kula ya bugo da baka da ka tafi ce wai mara ya ci kuɗin masallaci. Kun ga wannan magana masala ne o. Duk wanda ka gangan ran shi ya bata, to yana yi wani. Ba bai dace ba o. Bai dace ba. An doki shekaru ana ta ci da sunan talaka. A kawo kuɗin zakan shi a ba wani malam, wuci na karɓa. Sai doki kan WhatsApp kawai ka rubuta wani sunan ka ce wai ka buɗe wani ƙungiya kai a karɓi. Cikin living room kuma ga kanin gida ɗaya, kanin ka kuma na yin nashi. Inda kuna yin ma da gaske ne, gashi gida ɗaya ma saka mutane huɗu kowa buɗe nashi. Sun gida ɗaya inda za ka ga kaman ci da addini ne first class. First class bai dace ba. Za ka je ka buɗe bank account, kun bububude wannan bank account da mo number mobile money ga duka kuna karɓan kuɗin na duka, ba ku da sana'a. Mu yi wani lissafi nan, wani quick quick lissafi. To yanzu mu doke shi kaman akwai wani example da zan baku. Wani ne ya karɓi, ya zo yi wannan daɗin baki da sunan talakawa, sai karɓi 1000 US dollars. Da ya doki wannan 1000 US dollars nan, sai mu yi lissafin. Sai shi da matan shi huɗu nan, su biyar kenan, da shi da matan huɗu. Ya ka karɓi kuɗin talakawa, matan kuma suna neman manyan-manyan kaya su sa. Ana suna da aure su sassa wato lipstick na jajja su fito na matan malumma sun fito. Ta an ba shi $1,000, aka ce wai kuɗin talakawa ne da zakkarsu an bayar. Shi kuma malamin kuma Ya kamata yana son hawa, ke sa bai ya bata ma wanga matan na ransu. Yana so yana hawa. Yasa in bai yi ba, bai ba bari ya hau. To wanga $1,000 sai ya cire $998, sai ya saura $2. $2 nan sai je sai shinkafa da sikiri, ya zo ba wasu mutane biyar wurin nan. Ya sani sai doki hoto ne kawo. Allah ya saka muku da alheri wanda kuka ba da wannan taimako, Allah ya saka muku da alheri. Jama'a, wanga games wanne da za ya play da shi? Think, mutum kai, be smart. Why not? Mutum ka je ka yi sana'a, ku je ku yi sana'a, ya so ku kuma ku cire kuɗin nan kuna sai ma matayenku wannan abubuwan nan. Why not do that? An wannan na yafi. Amma da an kawo kuɗin talakawan nan, ku za ku zo ku ci, sannan ku sai sikiri da shinkafa ku je ku baya shi. Malam yana buƙatar mota, ya shi kuɗin talakawan ya kai sai mishi mota, ya yi gini da shi, ya yi gini mai sa amaryan ciki, ya kuma zo maka da labari kamar yana tafiya ya ga wasu marayu ba su da wurin bacci, sun ya ji tausansu, hey jama'a ku tanye su. Kai shi gida ka buɗe ɗakin nan ka bashi da ya kwanta mana, don kuɗin shi ka duka ginin da shayi, kuɗin zakansu kai ginin da shi. Ke za menene yanzu kuma ya kai ma ce ma gado ma da ka bar gado nan ka rubuta ka ce wannan gidan kanga gado marayu ne na talakawa ne, amma baka yi yo, baka yi, ba su yi. Sai wato manyan su sai suna ci abinci da manyan manyan nama, su suna son ka kara aure da sunan talaka na nan ko guda shi bai yi ba, ana karɓan da kuɗin shi. Kajan shakiyan da shakiyan wasu da suka zo da wani shawara, wato wannan kafin baku wannan, bari mu doki kira ta ƙarshe ke ga maybe. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barka.
Barka da wannan lokaci.
Ba fata alkhairi, ya suna, daga nake kira?
Mustapha Zakaran Kano, Najeriya.
To, duniya na salarin ka danwa, yi muna maganan Kibla FM.
Kana magana da inji a sahabu kafuwar rage.
Na'am, me za ka ga muna?
To, Mustapha, ni dai ne ma tsarin kyakkyawan fatan alkhairi da kai da iyalanka.
Thank you. Appreciate it.
Kuma Allah ya taimaki wannan gidan rediyo naka, gidan talabijin nan naka, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ɗaukaka shi.
Amin, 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 danwa.
Wannan gida naka wanda magauta idan suka ji ka busa, to hankalin sai ke tashi, suke firgicewa. To Allah ya ci gaba da firgita su.
Amin, amin.
Wannan gudunmawa da zan bayar sai dai ce Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da gaskiya mu akan addinin mu na musulunci. Allahumma amin.
Amin, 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 gode maka, Allah saka da alkhairi. Dan wa ya kira daga Kano yayi fatan alkhairi. Thank you. Kun ga yadda gaskiya yake kuno. Wannan maganan ga tun mai son gaskiya san kama ji gaskiyan nan. Ga wani shakiyi, wannan shakiyi kuma ci da addini yake yi. To sai ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci da suna addinin nan. Sai ya zo da wani ra'ayi. Sai nemi wani abokin shi kuma mai ci da addini. Su guda guda huɗu ya neme su. Sai ce musu kaman in ba su zo da, ba su kawo different format ba, ba su zo da wani hanyar da za su bari abin ya kara daɗi ba, kuɗin su da cin da addini ya ragu. Me suka yi? Sai gudan ya ce mishi kaman kaga unguwan nan shi ya ci da addini na an san shi wurin nan. Shi yasa yana son kowane ranar wato Juma'a shi ya bari wancan ne zo unguwan shi ne zo ci da addinin nan, sai shi kuma ya te wancan wurin nan shi mai je ci da addinin nan. Ya ta ranar Juma'a sai wanga malami mai ci da addini shi ya zo nan ya zo yi magana batun mutuwa da talakawan, shi ya raba bank account, shi ya kwashe kuɗin a tutura mishi. Sai wangan kuma ya te can inda shi kuma ba san shi tuma, shi ya je yi the same thing, ya ci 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 da addini. Haka suke trade off yanzu domin abin mutane ana farfadowa. Wannan game da suka zo da suke na yanzu, abin ban mamaki, mutum ya je ce ya je fi sabilillah yana ji nawa baka samu wannan abin nan.
Baka samun shi haka nan. Sai dai su ta kawo games after games, games after games, games after games. Yasa kai da kake yi wannan abin ranka ya bata, kai da ka bari. Bai dace ba, bai dace ba. Duba da kana unguwanka, ina so kowane ne kai, unguwan da kake, inda kake, ka je ka duba wanga elementin malaman da suke kara karɓan da kuɗin, suna karɓan kuɗaɗen mutane da sunan talakawan da ba su sana'a. Je ka duba rayuwansu da na talakawan, ka compare, nawa ke hawa sama, nawa ne kuma bai sakewa. Za ka je ka tar da su wanda ke karɓan wannan kuɗi da sunan talakawan, da ya soma sati da ya ce soma kumatu. Kumatun bai da ban sha'awa ma, domin kuɗin banza ne yake karɓa, zakan talakawa da kudadensu. Kullum da in alhamdulillah talakawa, shi ya san wani bauyan Allah tana kasan nan tana da maluru, maluru ya keyanta, shi a tura mishi kuɗin nan, boom, ya kari $5,000, ya tura kaya cikin shago matan shi, ya kawo shinkafa da mai ya ba talakan nan. Subhanallah. Wannan kuɗin da ya kamata ma ya change rayuwar talakan nau, amma gobe gobe shi kawo ta, sun fashe malurin nan, cire ruwan cikin nan, ba sun kashe kuɗi kaza, an fashe maluru, an cire ruwan kuɗi, an cire, gashi kuma sun kawo mata shinkafa da nono sun bata. Kuɗin da aka baka nan kuɗin shinkafa da nono ne, kuɗin shinkafa da nono ne da sikiri, kuɗin aka baka nan. That's what we're talking about. Shi ne maganan nan. Ba su son gaskiya ne, jikinsu na rawa in suna jin gaskiya. Amma kai malami ne, kana sana'anka, kana samun halalinka, wannan maganar da kake jin kan Kibla FM, hankalinka kwance, domin ingon da kake ma da yawa ma suna ganka cikin safiya ka doki bus da ka aiki, suna ganka cikin gashi nan ka shiga ko public transport money, ka shiga cikin za ka sana'a, amma sun zo su tadda ka kuma ka zo kuma juma'a kana wazi, ka zo kana to ka gani hankalinka kwance. Amma ire-ire wanga mutanen da suke yawo kan social media, Facebook, suke iri wanga hali, bai dace ba. Facebook musamman, WhatsApp, Instagram, za ka gan su wurare suna ta ci da addini da sunan talakawa, amma rayuwar talakawan nan na ba su spend kuɗin na kansu, ba su spend kuɗin na kansu sam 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 sam. Sai dai a kama ka hoto an jan ba wani wato talaka shinkafa da nono, amma wannan kuɗin guda guda yana musu gini. Tashi nan wani shaki shakarin jan da ya fara wannan abin nan, ya ce wai ba da middle of next year shi na so ya kare ginin shi. Me kake yi? Menene sana'anka? Menene sana'anka? Me kake yi? To bai da sana'a, amma ya buɗe ƙungiya yana karɓan kuɗin talakawa. Ya buɗe ƙungiya yana karɓan kuɗin talakawa, amma ya ce gashi nan ba da middle of next year yana so ya kare gini. Ya cire kuɗi ya siyi kasa yana gini yanzu, zai koma da iyalan shi wurin nan. Kuɗin wanda kake karɓan talakawan nan, suna ginin su yake? Wanda kake karɓan kuɗin su nawa, talakawan nan, ina ginin su yake? Kun ga nan kuɗin talakawa zai shi gini da shi. Ya kare kuma ya rubuta wasika ya je ce gado matan shi ne da 'ya'yan shi. Ba ka zo ka karɓi kuɗin nan da sunan matanka da 'ya'yanka ba fa. Malam, ba sunan matanka da 'ya'yanka ka karɓi wannan kuɗaɗen, sunan talakawa ka karɓi da shi. To ya kai kuma gine-ginen kuma ana tura musu wani challenge. Na ce duk wayannan da suke kara ba su kuɗi suna gini kaza, za su gini kaza da sunan talakawa domin su sake rayuwar talakawa. Na ce su kawo takardan nan su nuna sunaye suwa ke kan gine-ginen nan. Za ka gan kaman da sunan shi malamin da ke karan nan da matarsa da 'ya'yan shi. Na adalci wuri? Kuɗaɗen da ake karɓan nan, shin da sunan su ka karɓi wannan kuɗaɗen? To me ya kawo kuma ka sa sunan su ka ce gadon su ne in ba ka nan ka mutu, kai malami? Me ya kawo wannan? Ya kamata sai ka ci na talakawa ne, na al'umma, sai ka yi wannan abin. Su kawo su zo su nuna, sai dai su ji Eh, wallahi wanga Yahudawa ne kaza suke son su bari mutane a yi sanyi. A'a, ku zo ku nuna wannan abin nan man natural wannan challenge nan many years ba wanda cikin su ɗaya da ya zo prove kan shi innocent. Domin asirin su ya tonu suka yi wannan abin nan. Asirin ya tonu. Yasa mutum ya kamata hankalinka na da broad, yana da deep, yana da fast. Sai ka kama iri wanga games nan. In ba ka ba sun play wannan games with you for long, long time. Sun yi wannan wasannin nan da kai for long time. Ya baka mamaki. Daga wato manya-manyan jami'a, daga example wanda muka samu labari, Madina University, Saudi Arabia. Da muka saka ja ka yi bincike. Binciken da aka yi, Kibla FM aka ja ka yi wannan binciken nan. Waɗanda suke karatu daga Nigeria da kuma Ghana, su biyun ga musamman, da aka serving su, kamar kuka kare karatun nan, in kuka je gida me za ku je ku yi? 9% su, 9 out of 10, 9 cikin 10, wai sun buɗe ƙungiya na talakawa tun ma kafin su kare karatun su zo. Wani shi ce wai ya sa kanin shi, kanin shi ma ya fara aikin nan, yana shirye-shirye, ya zo sai su je su launch. 9 out of 10, 9 cikin 10 da aka musu wannan serving na, wai sun buɗe ƙungiyar talakawa, in ya te za shi run wannan ƙungiyar talakawan nan, yana karɓan kuɗi, akwai abin da yake so ya yi da sauransu da sauransu. 9 out of 10, 9% su, abin da suka ce suna so su je su kenan. Haba. Yanzu ku duka 9 cikin 10 gan kuka je kuna yi wannan abin da 9%, wani rayuwa ke ga? Bi ma'ana cikin kowane goman nan, ɗaya kawai ne ke da wani idea da zai yi outside wajen wannan abin. Daya kawai. Kun gan ko? Kun gani yanzu majority of them now wa kungiyan karɓan kuɗin talakawa, kuma in ka duba kuma suka komo Ghana da Nigeria, tabbas abin da suke yi kenan. Ba shakka. Seven ya nuna kuma ka auna kuma da abin da suke yi suka dawo, za ka gan kamar ba shakka abin da suke zo su yi kenan. Ta wanga rayuwa yi dole ne ka gan kaman underdevelopment ya zo. Ya zo. Da muka je muna wani research kuma, mun je Ghana, akwai wani unguwa ana kiran shi Kumashi. Da wannan unguwan nan da muka tafi muna bincike, in ka shiga zangonnin nan, sababbin gine-ginen da ake yi, sababbin manya-manyan gine-ginen da ake yi, ka je kai bincike, maluman nan suna make a big chunk of wannan mutanen da suke yi wannan abin nan. Amma most of them ba su da sana'a. Ba su da sana'a. Kaduna, Nigeria, abin yayi wari ne. Kamar yana wani bawan Allah ya faɗi. Wai abokanan shi duka yanzu hanyar da suke so su shiga kenan. Don su yi ƙungiya na karɓan kuɗi hannun mutane. Amma a tashi a jaya sana'o ba su yi. Wannan bai dace ba jama'a. Ba daidai ba ne. Shi ne muke faɗiwa kama in dai dukan ga za ku 9 out of 10 duka za ku ta ci da suna addini ne, da sunan talakawa kuna karɓa. To yana da ban mamaki gan talaka shi nashi ne kawai kullum an fasa mishi maluru ya koma je kwana cikin wannan filthin nan kuma. Shi kullum da an zo an hoto da shi an bashi shinkafa da nono da sikiri. Shi kenan. Amma millions of dollars da suke karɓan nan, gine-gine suke yin su sa sunan 'ya'yansu da matansu, wai gadon su ne su ba suna. Ya za a ya ce kamar adalci ne? Nan duk wanda ka gan kaman ran shi ya bata da wannan gaskiya da kuke jin kan Kibla FM, to yana yin wannan rayuwan. Shi da abokanan shi suna yi wannan abin nan. Malamin shi yana yi. Dole ne ran shi ya bata ya yi zafi. Wannan dole ne. Amma nan mun faɗi maka gaskiya fa 24/7. 24/7. In kai tunanin maganan kawai ka gan kamar ganga dai complete bai dace ba, bai kai al'umma gaba. Bai kai al'umma gaba sam, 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 sam.
Duk wanda kaga yayi zafi kan wannan maganan ga, kaka bata lokacin ka, kare dame ka, yana yi, malamin shi yana yi, suna yin wannan abin nan, dole ne su yi zafi. Amma wanda ka gan yana nan kwanci hankali, to ka gan ya gan gaskiya kuma bai yi wannan abin na bai damu ba, ce ce alhamdulillah, ce ce alhamdulillah. Bai dace ba wannan lifestyle nan, bai dace ba yau, bai dace ba gobe, jibi bai dace ba. Ta kaka za ka ta karɓar kuɗi da sunan talakawa, a baka kuɗin zakansu here and there kullum, kai kana wuri da baka addini, baka wato aiki, sai ci da addini, baka aiki, baka tashi ka je sana'a. Kullum dai ka dai kana son ka ɗauki kuɗin nan kana wani su akan ga da shi. Ya za a yi talakawan nan? Ya za a yi? In aka ce kuma kamar abin da suke yin bai dace ba, sai su je su yi hoto da talaka suna bashi mai da sikiri. Sai su zo su manda wai gashi na yau na je, sai ce sunan shi kaza kaza. Ya wata bauyan Allah da take kwana baki anya, ga su sun sayar da ita, sun ba ta wani shinkafa da wato milk na wannan can milk na sun ba ta wani, ga ta nan kuma wanga bauyan Allah ga kaza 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 wa kaza. Jama'a kun gan ko aka muke yi. An baka kuɗin da ya kai ya yi wannan abin nan so 1000, ka je ka sai mata mai da shinkafa ka bata. Ya da yi talakawan suna uplift, rayuwar suna sakewa. Amma malumman da suke karɓar wanga kuɗaɗen nan, je ka duba yanda su rayuwar su ke sakewa, kullum gine-gine suke yi, an ba su aiki, ba su yi. Talakan kuma shi ma kullum shinkafa da sikiri ake bashi da milk. Yasa wanga adalci ne? Kana karɓar kuɗi da wasu sunan talakawan, kana gini, kana buɗe manya-manyan shago, kana tura matayenka cikin su je su masu ce ka buɗe musu business, kai malamin nan fa. Talaka kuma yana nan gefe, ka zo ka bashi sikiri da a son shi wani shinkafa kankani wanda ya ci ma, in ya ci shinkafa rabi ma shi ya bar rabin nan kuma ba ka gobe ya yunwa. Amma kuɗin su kuke wani rayuwa da shi, kuɗin su kuke wani rayuwa da shi. Da yanzu ranar Idi ya kai, ya ka fito sallah, in za a zo irin Idi da za ka gan kaman maluman gada ba su son sana'an nan, sun fito maka da manyan-manyan motocin nan, sun zo suna rigima, suna so su nuna wa kaman eh, shine malam kaza. Kuɗin talakawan ke nau. Ga talakawan kuma da yake ka karɓi wannan kuɗaɗen nan, ka je ka sai wannan motocin nan, suna bin motanka suna hey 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 hey, baka ci kunya ba. Kuɗaɗen su nan da kuka sai motocin da shi, kuna cikin motocin kuna ja, talakan in suka ganku kuma innocent people, sai suna hey hey, suna hey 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 hey, slave master ya zo, eh, slave master na ya zo, slaves na bi hey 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 hey, suna ta gara. Malam, kada kanka ka san kaman ka zalunce su. Su ma ya kamata ce ma suna cikin motar nan kana tafiya don kuɗin su ka karɓi ka da shi. Shame on you. Be real. Gaskiyar maganan kenan, Qibla FM. Mu mun faɗi muku gaskiya, kuma gaskiyan nan kuma ka ji shi sai ka gan kaman kai free. Amma kaman da na ga muku, wanda suke irin wanga abin ba su hankalin su ba shi kwance. Eh, za su na zafi ne domin jin gaskiya sai wanda yake kana son gaskiya. In baka son gaskiya, definitely ka gan kaman kai zafi, jikin ka yi zafi. Shakiyanci kawai. Wani bai son sana'a, shi tara abokanan shi guda guda biyar, abokanan shi guda guda biyar, wai ya buɗe su zo su buɗe ƙungiya, su masu fara karɓan kuɗin talakawa. In suka yi wa'azi duka su ce a saka musu kuɗi nan. In suka yi wa'azi kawai su ce, "Eh jama'a, ga bank account," da zuba musu kuɗi. Su guda guda biyarin nan an kawo wato suka samu $1000, sai su rarraba. Kuma guda guda biyarin ga kuma duka sun ajiye mataye huɗu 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 gidajensu, huɗu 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 suka ajiye gidajensu. Sai suka zo suka ce za su buɗe ƙungiyar karɓan kuɗin talakawa. Jama'a, nawa zai saura ba talakan nan? Five jobless and lazy malams sun gamo sun buɗe kuɗi ƙungiyar karɓar kuɗin talakawa. Kuma five wato wannan lazy malams nan kuma matayensu kuma collectively 20, su guda guda 20 suke zube wurin nan, ba su sana'a. Sun zo sun buɗe su a ta kawo musu kuɗin talakawa na ba su, sun bubude bank accounts. Na kuɗin zai zu wannan matan su guda guda 20 collectively nan da su ma guda guda biyarin ga sun tashi 25, ba su sana'a. Ina kuɗi zai zo ya kai ga talaka? Shi yasa talaka kuɗi bai kai shi.
Bai kai shi. Kowane lokaci yana cikin wahala, kowane lokaci yana cikin wahala, domin irin wanga games da suke buga wannan yana da too bad, yana da too bad. Amma kun sani, a maganan episode by episode muna ciki, za ku ji su kala-kala. Muna zuwa in peace mu kawo muku maganan nan, kuma gaskiya komin dacin gaskiya na mu kawo. Da kagan sun ji suna girgiza, sun ji Fuad Umar ya sallama kenan Cable FM, sai su ce ya zo kenan mai faɗin gaskiyan nan, shi da ya faɗi. Shekan kamar cikin su na rawa, suna a ba su ruwa su sha, ba su ruwa su sha. To ka bari wannan abin nan, ka move out of the way. Ya so the poor should have a better life. Ba kai za ka doki kuɗin talakawan kana ciyar da matanka kana gine-gine ba. No, it's enough. Young man, ka je ka nemi wani wato gainful employment, aikin da yake kuma ka samu ka ci ka ciyar da wannan matayenkan nan. Ba ka zo kana kullum ka bubude bank account wai kai chairman, chairman, da kuma matanka wai chairwoman na ƙungiyar karɓan kuɗin talakawa. Shame on you. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on. Until the next one, na ce muku peace.